العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا، فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل. أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم، وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال. وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. Honorable Commissioner kuma member na Executive Council na JIBWIS Nigeria, الدكتور الشيخ عبد القادر Kazaure, shugaban majalisar malamai na Jigawa State, الشيخ الدكتور Muhammad Nura ko Zakariya, jazakumullahu khairan. Babban sakatare na wannan ƙungiya da Jigawa State, Ustaz Muhammad Sani Sabo Musa, shugabanmu na local government, Dattijan Sunna na Dutse Local Government, Ustaz Yunus Monkaila, shugaban da'awa ko kuma shugaban ciyaman na makarantun ko kyautata makarantun islamiyoyi, Jigawa State Quranic Schools Association, Ustaz Sheikh Aliyu Sakwaya, a babban ɗa yaro da gari abokin tafiyar manya, Dr. Hamza Aliyu, sauran shugabanni da kuke high table, a yi haƙuri saboda ba mu da lokaci da yawa. Mahalarta wannan majalisi, muna gaishe ku da gaisuwar Islama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau ne 6 ga watan Rajab, hijira shekara 1443, ya yi daidai da 7 ga watan Fabrairu, Da Maryam Isa alaihi salatu wassalam, shekara 2022. Mun saurari sauti mai tsada daga Alarama Usman Abubakar Birnin Kebbi, sauti na Ƙur'ani wanda sai wanda ya san shi ɗin kuma ka gane an yi ƙoƙari an karanta shi gwargwado. Akwai alaraman da ya taya shi, shi ma dai duk suna da na so a bar su su yi wa'azi tare su gogi juna. Alaraman da ya ja Malam Husaini karatu, mu gawa zai kai ƙasa. Jama'a, kun saurari wannan muhadara daga Ustaz Hussaini Abubakar Giro daga wannan masallaci na Jama'a Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna a nan Dutse, Jigawa State Headquarters, Nigeria. In kun diba za ku ga akwai dalili na wannan darasi. Dalili shine mun lura da cewa mun yi zurfi ƙwarai da gaske wurin da'awa akan wasu waɗanda ba mu ba. Yau idan kana wa'azi ka ci mutuncin shugaban Najeriya ko ka ci mutuncin gwamnan Jigawa ko gwamnan wata jiha ko wani sanata ko minista, kusan duk direbobin ƙasar nan suna yawo da wannan kase suna cewa wannan bai jin tsoro, wannan bai da tsoro. Kuma za a ga cewa wannan shi mai faɗin gaskiya ne. Muka lura kuma idan ka yi kaset a kan 'yan ɗariƙar Tijjaniya ka ragargazar da su, shi ma kaset ɗin za a yi ta gwagwarmaya a ce ai an ci mutunci 'yan ɗariƙa. To muka dai lura da cewa akwai buƙatar fa mu sani fa wannan littafi na Alƙur'ani fa an aiko shi, an saukar da shi, aka damƙa wa manzanmu sallallahu alaihi wasallam don ya karantar da mu, so ake mu yi aiki da shi. Wallahi muna cikin haɗari, domin ɗabi'unmu in ka auna su da ɗabi'un manzanni sai ka rena mu. Ga mu kowa gamu da mu, in maƙiyin sunna irin ɗan Shi'a ya gamu da kai kamar ya kashe ka, amma kai kuma ka ƙi ba abin muhimmanci a aikace. Kirista in ya ganka yana jin haushinka, ai su ne suka lalata mana ƙasa, sun raba kan jama'a. Ko ba malami ba ne ka, inda kana da da'awar sunna, kai mutane na jin takaicinka in baka sani ba. Yanzu ma lokacin da Najeriya aka ga cewa shugaba Buhari yana kazar-kazar, ba a yaba ma wannan ƙungiya ta Izala ba. Amma lokacin da aka ga ƙasa ta caɗe, ba ma shi ake zagi ba, sai ai duk malaman nan ne suka kawo mana shi. Kai kana cikinsu, da za ka shiga mota ku yi tafiya, lokacin sallah ya yi, in suka gane kai ahalin sunna ne, kai za su ce ka ba da sallah. A ruwansu ka iya daɗa baka iya ba, kai ka sama da za ka yi. Duk mafi yawan makarantun nan na Islamiyya na arewa, wasu makarantun rabinsu ba matan 'yan Izala ne tsintsa ke ciki ba. Duk jama'a gari sun gamsu su miƙa muku matansu ku karantar da su, sun miƙa musu 'ya'yansu ku karantar da su. Su da kansu ba ku sani ba, suna nan rungume da cikin ɗakunansu da matansu da falonsu, suna rungume da Suna TV, suna sauraron durus waɗanda ɗaliban ilimi suke zuba musu a cikin ɗaki. In sun fito waje Mushriki. Amma in ka shiga ɗakin shi, in ka gan shi rungume da kaset ɗin Sheikh Jafar rahimahullah, ko ka gan shi da kaset na su Sheikh Gombe, su Daurawa, fa haka da. In ba ku sani ba, addini fa ya yi zurfi, ya ci gaba. Amma mu da kanmu mu ji tsoron Allah, mu bibiyi sawun magabatanmu, mu ga yadda suka yi suna neman gafarar Ubangijinsu, mu yi koyi da su. Annabi Ibrahim da jama'an shi ma, Allah ya umarce mu mu bi halayyarsu da ɗabi'unsu. Allah ya dawo ya umarce mu da mu bi manzon sallallahu alaihi wasallam. Ya dawo kuma ya kamanta mana mutuncin sahabban nan, mu dibi ɗabi'unsu da ayyukansu. Bari mu yi talhisin Suratu Yusuf, mu dibi wani abu da wani jan aiki da abin karantarsuwa da wannan bawan Allah ya karantar da mu. Kafin nan bari mu shimfiɗa da aya guda ɗaya ta zama sharhinta ne za mu tsinto bakin abin da lokaci ya ba mu dama. Ubangiji na cewa wala tastawil hasanatu wala sayyi'a.
ولا تستوي الحسنة ولا السيئة.
Sai ya
ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Sai ce
وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم.
Musulmi, ku duba ayan nan fa tana cikin Alƙur'ani, amma ka shiga cikin gari, kowane gari ka shiga a arewa inda musulunci ya yanke cibiyar shi, ka je ka duba ka ga maƙoci da maƙoci irin gaban da ke tsakaninsu, ko don bambancin siyasa, ko don wani dalili ma wanda wani ma wallahi gaba da yake bai ma san me ya gama shi da dan uwan shi ba. Babu ga maciji, amma in ka tare shi ka ce mishi wani don Allah laifi mi wane ma wallahi bai sani ba. Shi ma wancan in ka tare shi ka ce wai wane don Allah saɓanin da a tsakaninka da wani, wai me ya gama ku? Ni wallahi ban ƙauna kai ka dai yi haƙuri ka lallasai, so nike ka faɗa min menene asalin abin. To na ga yana ɗauke mini kai, shi ma bai da wani dalili. Musulmi ku sani, wala tastawi hasanatu wala sayyi'a. Mummuna, kyakkyawa da mummuna na ɗabi'u da sakamako da aiki ba sa taɓa zama daidai. Wannan aikin shi cutatar da kai, wannan kuma aikin shi kyautatawa, kuma duka ana gadon su. Mutunci da kuke ganin shi yana amfanin mutum ba wai sai gobe kiyama ba. Wallahi in dai kana da mutunci, kana mutuntawa tsakaninka da jama'a, ka bari ka ga ƙarshenka da kuma yadda Allah zai taimaki zuri'anka. Kuma tunda Ubangiji shi ya ce mana mu yi haƙuri, wane ne kuma zai zo ya ce maka rashin haƙurin nan an rena ka? Su waɗannan ma'aikatan local government, dukiyanku da yake hannunsu, da wanda ya ci amananka, da wanda ya baka haƙƙinka, da state government Da wanda ya ci amananka, da wanda ya baka haƙƙinka, da federal government, da sauran kasuwa da gona da sauran wurare daban-daban. Ubangiji ya sanar da ku cewa yana da marubuta, yana da sakatarori da ya ware su tare da mu. Allah ba ya cin amana. Da ka bi wanda ya ci amana ka, ka yi ta zagin shi, ka yi ta zagin shi, har ya zama zagin da ka yi mai ya cinye cin amananka da yi. In aka je judgment, kamar yadda Malam Hussein ya faɗa, za a yi muku shari'a gobe gaban Allah. Ya ci amananka da kuɗi naira 60,000, kai kuma kayi mai zagin naira 120,000. Ko tsammanin kake naka 60,000 ne kurun a judgment, mutuncin shi ba da kaci. Wallahi za a auna ku duka biyu, za a yi shari'a. Fita ta tsantsan. Wani ma kila bai ci amananka ba. Don haka Allah ya ce idfa billati hiya ahsan. Kai ka tura cutar da ake yi maka da wani ɗabi'a wadda take ahsan, ta fi kyau. Billati hiya ahsan. Ka kawo mun ruwa tun da ba ni ne badaru ba. Duk da mutum zai maka, zai cutatar da kai, ka ƙyale shi. Amma in akwai wadda za a yi ka ɗauki mataki ka dakatar da cutar da yake yi maka, in kana da iko ka yi. Amma in ba ka da iko, ka yi haƙuri. Kar kuma ka ɗan wannan haƙƙi da za ku je ka ƙaru da shi alƙiyama, kar ka cinye shi da kanka. Idfa billati hiya ahsan. Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. In dai kana mai da alkhairi maimakon sharri, ka mai da alkhairi. Wata rana Abubakar radiyallahu an, wani mutum ya zauna yana aibata shi, yana siffanta shi da wulakanci ga sunan baban shi Abu Qufa'ata. Abubakar yana ta haƙuri, Nabi sallallahu alaihi wasallam kuma yana murmushi. Amma lokacin da zagin ya yi zagi, Abubakar ya rama, wallahi Annabi bai ji daɗi ba. Me yasa? Saboda lokacin da ake zagin ka, mala'iku suna rama maka. Lokacin da ka fara rama ma kanka, sai aka ƙyale ka da abokin faɗanka. Ba wata hanya da za a bi wani ya ci amananka a duniyan nan ya ci bulus. Tsarin da Ubangiji ya yi na judgment, lai ba wasa ba ne. Kuma tun da Ubangiji ya umarce mu da mu sakan kama mai cutatar da mu da kyakkyawan sakamako, zai samar da good result, zai samar da ƙiyayya da yake gwada maka ta koma soyayya. Ka san haɗarin da ke cikin zama da maƙiyi in baka sani ba. Gara ma ka yahe mishi a huta, saboda yana samar da ciwon zuciya. Duk lokacin da ka gan shi, ranka zai ɓaci. Duk lokacin da aka ambace shi, za ka ji ranka ya ɓaci. Saboda me? Saboda kai ɗan adam ne ai. Don haka kyautata Har ma ya kai hadisi, hadisi Muslim, hadisi ne sahihi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya umarce ka da in ma mutum ya yanke maka, ya daina gaisawa da kai, kai ka je ka gaisa da shi. In mutum ya yanke da kai, kai ka sadar da wanda ya yanke da kai. Musulmi, ku sani, ɗabi'unmu ana buƙatar su siffantu da ɗabi'u na sunan musulunci. Shi kuma Islam, da jin sunan shi, ba sunan faɗa ba ne. Islam means peace. Shi ne Islam, peace shi ne abin da yake ne. A sharhin shi mai tsawo, huwa istislamu lillah, miƙa wuya ga Allah. Yana daga cikin miƙa wuya ga Allah shine ya ma wanda ya ci amana. Sai Allah ya ce, wa ma yulqaha illa alladhina sabaru. Babu masu iya haɗuwa da mai da maki ya koma masoyi, ku samu biyan bukatocin ko tun a nan duniya, kuma ga lada don kun yi ibada. Ba mai samun haka sai masu haƙuri. To ka binciki Alkur'ani, Bakara zuwa Nas, duk inda ke da wata aya ta haƙuri, mafi yawan masu kwashe haƙurin nan manzanni ne na Ubangiji alaihi musallatu wassalam. Su suka fi kwashe kaso na umarnin Allah na haƙuri. Kai kuma an ce kai koyi da su. Wa ma yulqaha illa zu haddin azim. Babu masu haɗuwa da wannan babbar kyauta ta mai da maki ya koma masoyi sai masu babban rabo, wayanda suke da rabo mai tsananin yawa, in ji Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Yusuf alaihi salatu wassalam, wato ya karantar da mu mayan da rayuwa take. Ku dubi wannan bawan Allah da aka tafi da shi jeji wurin kiwo. Mutanen nan suka kira shi, duk suka taru kan shi. Ku dubi yawansu ba, kusan su 10. Ku ji yadda wanga ya dangware shi nan, wanga ya ture shi nan, wanga ya mare shi, wanga ya watsa mishi ruwa. Na wai babanmu ya yi son kawai kai ya ɗan lele, ka gama yau wallahi. Bai ce ƙala ba. Haka suka tashi suka tura shi a cikin rijiya. Ko kana iya tuna inda abin ya faru?
اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم، يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين. قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين.
Mutumin da mutanen da suka yi mitin, suka yi taro, ana shawara a kashe ka gaba ɗaya, ba ka da makiya duniya sama da su. Mai son ma ya kashe ka, ba wata ƙiyayya kuma wadda a gaba da wani. An dai sa'a ɗaya daga cikinsu mai sassaucin ra'ayi kurun. Masu tafsiri wani lokaci sukan ce Yahuza, duk da Ƙur'ani bai gaya mana sunan shi ba. Cikin ɗaya daga cikinsu dai ya ce da su, la taqtulu Yusuf, a kar ku kashe Yusuf. Ba cinya ba ƙafa baya. Ya ce kar a kashe Yusuf, amma kuma sai ya ce abinda za a yi, fa alquhu fi ghayabatil jub, ku jefa shi Kanin mutuwa. Ku jefa shi cikin duhun rijiya. Ku dibi zurfin wannan rijiya. Ku dibi rijiyan kuma cikin daji take, ba gari ba. Sannan akwai ciyawa a kan saman rijiyan. Ai ko shi dai shawarar shi tana kusa ga ya mutu. Amma kar ku manta wannan bawan Allah, kar ku manta yana zaune, Allah ya tsare shi, ya zan abin ƙwarai. Sai ga dangin nan da suka yi shawarar kashe shi, suka yi mai duka, suka jefa shi rijiya. Sai ga su sun zo, yunwa ta koro su. Da yunwa ta koro su, sai suka yi rashin sa'a, wanga da suka yi attempt na kisan shi, ko ma ya mutu ko bai mutu ma ne duk ba su sani ba. Domin siyaƙin tafsirin cewa su suka sai da shi, wannan fassarar ba ta da ƙarfi sosai. Kamata yi a dai ɗauka cewa wasu baƙi ne 'yan kasuwa, kamar yadda nassin Ƙur'ani ya faɗa cewa waja'at madha?
وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه قال يا بشرى هذا غلام وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون.
Kun ga yadda tsarin nan yake. 'Yan kasuwa ne suka zo suka yi zango don su sha ruwa, dabbobinsu su huta. Suka aika ɗaya daga cikinsu ya ɗebi ruwa, shi ne ga munkatar Yusuf alaihi salatu wassalam. Ya aza ko sun ‘yan uwan shi ne suka ji tausayi ne. Kwana 3 ba, wallahi kwanan shi 3 cikin rijiya, babu abin da zai ci, dama dai a ruwa. Akwai ruwan rijiya da zai ɗiba ya sha, tunda akwai wani dutse cikin rijiya mai wani rami kamar kogo, nan yake ɗan laɓawa, tunda matashi ne, shekara 13 ko 17, nan yake ɗan laɓawa. Kwana 3 fa bai ci komi ba, wallahi bai yi musu laifin komi ba. Kowanne dai ai attempt ne na homicide, attempt ne na kisa, yunkurin kisa ne. Kuma aka zo ƙarshe aka ɗauke shi matsayar bawa za a sai da shi. Wannan rawaya na cewa ‘yan uwan shi ne suka zo suka ce nasu na suka sayan masu, wannan bata inganta ba gaskiya. Duk da dai tarihi ne, kuma Ƙur'ani ya buwaye dukkan wani masani. Allah ya ta halin abin da muke son mu kawo don ya ba mu ma'anar waccan aya da muka fara da ita shine, yanzu dai Allah ya hana mishi wulakanta, domin ya mai da shi gidan sarauta, gidan prime minister. Kuma shi ma shugaban ƙasa ya gaya wa matar shi da ya zo da Yusuf matsayin bawa, sai ya ce ma matar shi me?
وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا، عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا.
Saboda haka kun ga abin da ya faru, an shigo da shi matsayar bawa, amma Allah bai tashi wulakanta shi ba. Yana da kyau ku fahimci haka. Matuƙar Allah ba shi ne ya tashi wulakanta ka ba, komi ƙwarewa hasada mutum, komi iya makircin shi da ƙiyayya zuwa gare ka, wallahi bai iya gamawa da kai. Kuma ku sani, tsarin Ubangiji, sunnan shi shine ba kasafai za a yi ka wani abu ba sai an ɗan jijjiga ka tukuna. An jarabe ka, kila HOD ku bai son ka, Kila ciyaman ɗinku bai ƙaunaka, kila ma gwamna ne bai son ka, kila wani ne bai ƙaunaka. Duk inda alheri ya fito wurinka sai a daɗe shi, yi haƙuri. Da yawa wasu ta hanyar nan ne suka girma su zama abin ƙwarai. In baka san tarihin Sardauna da ya zama gwamnan Arewa, ai tarihin shi sarautar Sarkin Musulmi Abba Asan ya gada, shi ne asali. Shi ya taso yana yaro jarumi ne, kuma yana da son alheri tun yana yaro. Sifofin shi sun nuna ya gado kakan shi Shehu Usman da Sultan Muhammad Bello rahimahumullah. Don haka an gane inda ya yi, sai aka miƙa shi ga Turawa. Kaga an huta da shi kenan, su te can su yi ta bokonsu na can. Da haka ne ya dawo kuma ya zama masarauta ta dawo ƙarƙashin shi. In yana so ya sauke sarki musulmi, yana iya sauke shi. Makirci bai hana ka ka zama abin ƙwarai, domin nassin Qur'ani yana cewa wa iz yamkuru bika alladhina
وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك.
Mai yiwa za ka ɗauke mai hankali ba ni istikbaran fil ardi wa makaras.
استكبارا في الأرض ومكر السيئ ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله.
Alƙawari ne na Ubangiji, duk mai kulla maka sharri, in dai kai baka cutar da shi ba. Shi yasa bai da kyau bakin mu ta zagin wanda ya cuce ka. Matukar yana cutatar da kai, yana kulla maka sharri, kai kuma babu wani haƙƙi na amana ta cin amana daga wurinka zuwa gare shi, wallahi saurara ka ga yadda Allah zai yi. Saurara ka ga yadda Allah zai yi. Wani yake min magana, "Malam, kun yi shiru, gwamnatin ga tana azabtar da mu ne." Dariya na ce bai san lokacin da muke gwagwarmaya da shi Buharin yana general, yana shugaban soja, so nawa ya daɗe mu gidan yari, mu fito kuma mu koma halinmu. General nawa ne muka yi gwagwarmaya da shi yana shugaban Najeriya da kakin soja, irin Janar Abacha, irin Janar Abdulsalam, irin Janar Babangida, irin shi Janar Buhari. Yanzu kawai mutum ya zo ya ci bulus, ka koma faɗa da shi. Da a ce mutum na cikin kakin shi ya gwada shi jarumi ne, mu kuma gwada mai mu ma jarumai ne. Yanzu harka yin siyasa, malam, mu tashi mai ta wada da su, me za mu yi a cibi? Ya sa muka ƙyale. Ai an ba ku hanyoyi da za ku bi ku rama in sun cutatar da ku, ba ta faɗa ba, ba ta zage-zage ba, ta cin mutunci ba. Ƙololuwan mutum 4 years, ko ba haka ba ne? Amma shi ya ci amananka, kai kuma ka kwashi naka, kuma Ubangiji judgment yake yi. Shi ne problem. Saboda haka Annabi Yusuf yana gidan sarauta, har an kai tarihin ya kai wani zamani wanda kuma wanda aka sawo kasuwa matsayar bawa ya shigo gida, yanzu kuma gashi ya dawo ma ya zama shugaban ƙasa gaba ɗaya. Yana cikin wannan daula, cikin wannan mulki da wannan iko, sai yunwa ta watsu a duniya. Yana kan gadon mulki sai Controller General na immigration ya shigo ya kawo mai takarda, ya ce akwai wasu baƙi da suka zo suna so sayar musu da abinci, amma mu dai baƙin nan mu ba mu gane musu ba. Aka kira shugaban SS, kowa ya ce baƙin nan mu gaskiya sun ba mu tsoro, domin su dai ba kamar aljannu, ga su mutane amma sun yi kama da aljannu, kamar dai mala'iku. Mu dai hankalinmu ya tashi.
Sai ya gane cewa dangin shi ne yunwa ta koro wa'yancan da suka yi attempt su kashe shi. Sai ya ce, ku je ku shigo da su. Security na duniya za a shigo da su gidan mulki, sai ku shigo da su. Nassin Ƙur'ani ya ba da labarin haka, ko kana tuna wajen?
وجاء إخوة يوسف فدخلوا عليه فعرفهم وهم له منكرون.
Gashi Allah rama ya kawo mana aya, ga su sun zo su 10, ƙanin shi ma na gida, shi ba ko bai da gata da za a yi tafiya shi, amma su ga su su 10 sun shigo. Suna shigowa, fa dakhalu alai, suka shigo fada, yana kan kayayyakin mulki da iko, ga security ko ina, ga takubba na sare kan wanda ya ba daidai ba. Fa'arafa, suna shigowa sai ya gane ba wani aljanu, wani yan uwa ne ne, sai ya sha toka, ya murtuke, ya yi fatash. Su ko wahum lahu munkiru, suna kwakwalwarsu ma ba ta ba su haka ta yi ba, su yadda shi ne. Na farko dai ya shiga makaranta, ya iya yare na ƙasa banda yarensu na haihuwa, kuma yanzu yana jin wani yare, yana jin turanci kuma. Suna tahowa sai ya dube su, kai, ku daga ina ne kuka zuwa nan? Ku suwaye? Wai mai irin mutane ne ku? Ga ƙasa, hankalin ƙasa ya tashi, kowa na cewa ga wasu baƙi ba san irinsu ba. Ran kai da yau mu 'yan kasuwa ne, abinda ya kawo mu abinci, yunwa, gashi gashi. To yanzu gwamnati ta tashi, ku je masauki, gobe ku zo sannan a yi muku awo. Kun san inda ya kai su? Gwamnan lodge ya kai su. Ya kai su gwamnan lodge. Wanda ya zo da 'yan raƙumai ne masu kwana ƙarƙashin bishiya, a ɗan yi musu aune-aunen su su yi lodi su yi gida, sai ga su an ce a kai su gwamnan lodge. Ku dibi sharrin da suka yi mishi, amma ku dibi farko sakamako da ya fara yi musu. Mutum yana cutatar da kai, kai kamanta da cewa akwai wanda ya halice ku duka. Kamanta akwai day of judgment. Ku kyautata ma mutane. Mai sharri sharri ya iya, ya sharri, kai kuma alkhairi ka iya, kai alkhairi. Kar ka damu da shi, ka ƙyale shi, bai zuwa ko'ina. Ku bincika cikin ma'aikacin nan gwamnati, petitioners, ko kun ga sun kai wani, suna zuwa wani wuri, masu rubutun petition petition, kun ga sun cika zama abin ƙwarai? Petitioners ba su cika zama abin ƙwarai ba. Kuma ku duba ɗaya cikin gwamnati ku gani, za ku ga wani shi aiki ne ya yi rubutu ya ɓata suna mai iko, ya kaina ya kaina, ya yi shekara 30 yana ta baka wahala. Saboda gara ka bar ma mai abin, wanda ya san an ci amana, shi ya san wanda zai judgment. To ana haka an ƙare abubuwan duk da za a yi gaba ɗaya. Ka je can ƙarshen sura, ku dibi wata ɗabi'a. Kafin mu je ƙarshen sura, ku dibi wani abu da ya faru. Ku dubi zargin da aka yi wa Annabi Yusuf, a yi sanadin zuwan shi kurkuku. Kafin ya je kurkuku, ku dibi wani ikon Allah da ya faru. Mai shari'a ta yi, an yi shari'a an ƙare, an gane Zulaiha ita ce shedan ya ribanta, ba Annabi Yusuf ba alaihi salatu wassalam. Sai mai gidanta ya ce da shi, Yusuf, a arid an hada.
يوسف أعرض عن هذا واستغفري لذنبك إنك كنت من الخاطئين.
Ke kuma Yusuf, Yusuf, a arid an hada, ya haƙuri, kau da kanka ga wannan sharri. Tun ranar nan bai taɓa maimaita maganar nan ba.
Dukkan masu kutubu sira sun yadda tun ran da mai gidanta ya ce kai adda gaskiya, amma don Allah ka kau da kai, maganan nan kar ka sake ta da ita. Wallahi bai sake ta da ita ba. Dattijo mai gaskiya sai ya ce mata, ke kuma wastaghfiri li dhanbi, ki nemi gafarar zunubinki, baki kyauta ba, innaki kunti min al-khati'in, kina cikin masu ganganci, abin da ki ba daidai ba ne. Ke ki abu amma ki je wanda bai ji ba bai gani ba. To bakinmu da kuke gani, harshenmu da kuke gani, shi ya cinye mana ibada, ya cinye mana addini. Yanzu malam sai ne karanta mana hadisi ne sahihi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu ma mazauna gare su, wannan mazauna ko juma'a za a yi ba su zuwa cikin lokaci saboda ba su gama hira ba a mazauna, sai sun ga alamar liman zai wucewa, kadai su rasa juma'a, su dan yi alwala su sheka can, babu wankan juma'a, babu wani shirin juma'a, su dai ta dai su dai yo ta dai su dawo. Ba su jin ƙarfin addini. Irinsu ba su zuwa wa'azi, irinsu ba su zuwa islamiyya, ire-irensu babu wani taimako na addini da za a zo a kawo masu, don bakinsu ya daɗe da zagin mutane. Iya mazaunansu zagin mutane da aikinsu. Nuwan ga ya wuce, a shi kowa ne wuce samu ga mota wani amana da ya da ɓarawon banza, kuma kai baka sanya an kai. Kila wani ya taɓa wa alheri, kila wani ɗan shi, kila wani ɗan uwan shi ya bashi ɗan wannan mota. Ku dai da mu shi yasa tun Annabi sallallahu alaihi wasallam na da rai, wallahi ya haramta ma musulmi mazaunan nan na bakin titi. Sai da sahabbai suka kai shakkuwa su gare shi radiyallahu anhu cewa akwai wani bita na darasi na karatu da suke yi, kuma suna taimaka ma junansu da sanin wanda ya kamata a yan majari ko a yan masharika da shi ko wani abu. Ya ce to in haka ta faru, ko ba hanya haƙƙinta. Ai yana cikin ba hanya haƙƙinta. In mutum ya wuce, hadisi ya tabbata cewa min husnul islami mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Ruwanka in sata yayi sai motar nan zai iske ubangijin shi. Shi ko wani kawai an ka gan shi da wani wuri tsaye, ko ka gan shi da wata mata sun yi tsaye, ka zo ka kwashe labari ka ci a yi ɗan iska ne. Marmakon tun da kaga abin da ya ba daidai bai, ƙoƙari kai taujihin shi, ka yi mai nasiha, in addinu an nasiha, ka yi mishi nasiha, ka kamanta mishi wani abu kaza, wuraren nan da kuke tsaye ba bai da kyau, kai mutumin kirki ne, kai kaza ne. A'a, tawowa za ka yi tsakar jama'a ka kwashe ce ga abin da yake, ga abin da yake, kana nakasa shi, kuma baka san ko akwai uzuri, ko kuma kila ma bai da uzuri ya yi haram, amma baka sani ba ko wani dalili ya sa ya tuba, mai yahewa ya yahe mishi. Komi za ku yi, ku ɗan rage ma littattafanku nauyi, ka sassauta ma kanka hisabi, ka sassauta ma kanka azaba. Ga ka kana addini kan, amma haƙoƙan jama'a sun cinye addini, sun cinye ibada. Balle in zunubi ya yi maka yawa, ai ibada ma baka iya ta. Wallahi in zunubi ya maka yawa, nauyin ibada za ka ji, za ka ji wuyan ibada. Ya musulmi, shi yasa da iyayen shi suka zo gaba ɗaya, Yusuf alaihi salatu wassalam, suka tashi za su hau karagan iko, suka miƙe gaban shi don mamaki ya ishe su, wai yanzu Yusuf na da rai. Kasan tsoho, shekaru masu tsawo, Yusuf ya shekara 150 20 a duniya alaihi salatu wassalam. Ya yi wajen shekara rabo ne da wa'ancan yan uwa tun yana shekara 17.
Ga wajen shekara 103. To yanzu wasu iyaka wanda ya zama, duk da dai cikin shekarun akwai shekarun da su ma sun zauna da shi, ina ga shekara 60 ne bayan sun taso daga ƙauye sun zo. Shine Allah ya ce warafa abawaihi madha?
ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي، إن ربي لطيف لما يشاء، إنه هو العليم الحكيم.
Saboda haka mufassirin rahimahumullah sun ba da bayani, shi Qur'ani ba duk yaye yaye zai kawo ba. To kai wani waya aka yi kake nan, kai da mun ka bari da ɗan gajeren wandonka da ‘yan sandaka ta kiyon tumaki, yanzu wani kai na awon gaurin. To wannan girmamawa da suka yi mishi da ‘yan uwan har da iyayen da kowa, mamaki ya ishe su. Ƙala sai ce ya abati, ya baba, menene?
هذا تأويل رؤياي
Haza ta'awil, wannan shine fassarar mafarki wanda muna yara, ina yaro ni tambaye ka min qabl, tun ina yaro ƙarami na gaya maka na yi mafarki, na ga inni ra'aitu ahada ashara kawkaban wa shams wal qamara ra'aituhum li sajidin. To nan ma akwai abin da ya kamata a lura da shi. Da ya mafarkin nan, kafin mu dawo ga wannan aya, da ya mafarkin nan ya karanta wa baban shi, Allah rama, sai baban shi ya ce da shi:
قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا.
Saboda haka ku rage yawan ba da labarin. Kadiba yanzu wani ko gida mutum ya gina wai sai ya sa handset ya ɗau hoto ne ya tura. Me zai hana kidnapper ya zo ya san kuɗi sun aje kayansu? Ka zo mazaunan kumalan kana ta ba da labari kasuwancin da ka yi, kuma hadisi yana nuna dukkan wanda Allah ya wa ni'ima, kullu dhi ni'matin mahsudun. Duk wanda Allah ya wa ni'ima, ka sani ko kar ka sani, akwai yan bakin ciki gare ka, akwai masu bakin cikin ka zama abin ƙwarai. Fom na siyasa in za ka cika, kar ka yi saurin yayatawa. Yarinya in za ka neme ta aure ko wata bazaura, ka daina fashe magana cikin mazaunanku sai abu ya kai inda ba a iya lalata shi sannan ka faɗa. Kasuwanci ka samu wuri kana ɗan cin riba, ka yi ta faɗi, mutane yanzu da adda baƙin ciki da juna, mutum ya ya haɗa ka da ɓarawo, ko ya taya maka sheri ga kwastam, ko ya maka sheri ga hukuma, ko ya je ya kulla maka makirci, ko ya je ya ba mai shago shawara ya ce ai kai wani shago nan da ka ba wani wallahi bala'in kuɗi yake samu. Kaga da kai kasa kayan ciki, dan yaron ka ƙarami kasa shi, ka gani ya yi maka, ka zo sai a wallahi ko ba kina nan ko bai da aiki, ya ce to ka gani. Kuma ƙarshe sai ya koma mazauna shi ta karkatar dariya, ya gama ɓanna. Sai Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam ce ya bunayya, ya kai wannan ƙaramin ɗana, la taqasus ru'yaka ala ikhwati, kar ka ba yan uwanka labarin abin da ka gani cikin mafarki, kar ka faɗe shi. Fa yakidu laka kaida, an ka faɗa musu wallahi suna iya kulla maka makirci. To wannan shi yasa mamaki ya kama shi, gashi ƙaramin yaro, sai uban ya lura kaman abin ya ɗaure mai kai, ya za a yi ubanmu guda kuma su kulla min makirci? Sai ya ɗauki hankali ne ya mai da matsala wurin shaidan, sai ya ce:
إن الشيطان
Sai ya ɗauki ya tsaya ta nan. Don bai da kyau kuma ka zo ka kasa shiryar da 'ya'yanka da family ɗinka. Ka yi ƙoƙari ka haɗa kansu su zama in block, suna nan haɗe. Shi zai sa su taimaki juna, shi zai sa su amfana da juna. Kar ka yi sanadin tarwatsa gidanka, ko don ka yi son waga, ko don ba ka son wannan, wannan ka so, ka ɗora gaban gaban 'ya'yan kana nuna kai babu ruwanka da su, kai ko su mutu ma ko su rayu don uwata. Dattijo, kai dattijo ne, kai mutum ne, kai ya kamata ka zama kai ne dokta. Family ɗinka dukkan su patient ne, na dukkan su patient ne, kai ne dokta. Kenan patient ne an maci kafa te don a mace ruwan da ke cikin jikin shi, sai ya ga dokta bai da imani. Alhali shi kuma dokta menene yake so? So yake ya warke. Saboda ka haka ke da iyalinka. Shi kan shi manzo alaihi salatu wassalam, tun baka aure ta ba, ya gaya maka a cikin hadisai cewa rauni gare ta, tana da weakness, hankalinta ba cikakke na ba, kwakwalwanta karama ce, ba miƙaƙƙiyar halitta ba ne. Duk da haka dai ka je ka ce a baka, tun da an baka, to kai haƙuri da matsalolinta. Jama'a, ba ku yi haƙuri da iyalinku ba, da wa za ku yi haƙuri? Yi haƙuri da iyalinka, yi haƙuri da matanka, yi haƙuri da 'ya'yanka, yi haƙuri da zuri'anka. In ba ka yi haƙuri da su ba, dole ka je dai ofis, wallahi ka yi haƙuri da oga don dole ka. To ashe ga kai haƙuri da waɗanda da aka baka amanar riƙonsu, kai ne makiyaye su, kai ne likita, su patient ne. Yi haƙuri da su. Duniya ka in ka gama hawa cikin ƙasan nan, wallahi ka gama haƙuri, ko na ibada ko na dole. Dan dole ka je ofis, oganka ya buga matsawa, ya sa ka aiki, ya saba maka, babu da za ka yi, kana to shi ke ranka da babu komi. Amma kuma ga inda ya kamata ka samu lada, ba tilasta ka aka yi ba, ibada ce Ubangiji ya lallashe ka ka tafiyar da su. Amma abin da yake ba birge mu, yake ba mu sha'awa, sai Annabi Yusuf ya ce ma baban shi, "Kad ahsana biya." Wallahi baba, Ubangiji ya kyautata mini. Kun ganga wani ladabi, an yi salary, wani da ya ɗau salarin shi ya ƙida ya ƙida, ya tuna ya ci bashin airport, wanga shegen albashi. Ya za ka ce mai shegen albashi? Ce Allah ya sa albarka, Allah ya sa albarka, Ubangiji abinda ka bani kenan. Don kila duk an rabe bashi saura 7,000, sai ka ci 7,000, Allah ka yi musu albarka, Allah ka sa su amfani. Wannan abun ya isa. Ballantana in za ka yi dubara. Shi wannan yaro da ya gama wa'azi yana da wa Anas. Lokacin da na haifi Anas, yana ƙaramin yaro ƙwarai. In rani ya yi rani, ina mai wa'azi na ni ga alaman abinci fa yana muna barazana, sai mu ɗibi tsaba, mu ɗibi hatsi, da ni da shi sai mu tafi cikin daji, yana biya ta. In muka je muka ga ramin tururuwa, sai in ce ɗiba ka zuba musu. In muka je gaba muka ga alama wurin nan na da tsuntsaye, ce ɗiba ka zuba musu. In Allah ya so, cikin ƙanƙanin lokaci sai in ga buhu ya samu a gida. Aljaza'u ne min jinsil amal. Kuma nassin Qur'ani ƙarshen suratul Zilzila, Allah ya yi mana magana da ya kamata mu riƙa lura da fassarar wannan aya. Faman ya amal.
فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
In dai gaskiya ne, mu mun yadda ahli sunna muke, ba ga harshe ba. Ai kun ga abin da ya faru. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kwance yana bacci, ya rataye takobin shi, kafiri ya zo ya ɗau takobin nan saboda kuri, yanzu ya san daɗa sa'a ta samu. Maimakon wahidaci annabi haka yana baccin ya biya buƙata ta, Allah ya hana shi. Ya zare takobi sai da ya tada shi, ya ce, "To yanzu aka kare ka gare ni?" Sai ya ce, "Allah." Shi ke na takobi ya Shi ko ya riga shi ya ɗauka, ya ce to kai ko yanzu aka kare ka, ai to kai mai hankuri ne da amma. Amma me ya faru ƙarshe? Kyale shi aka yi, kyale shi. Annabi ya ce ya tafi. Shi ba haka ake koyon sunna. Sunnan nan fa da kuke gani ba haya gagata ba. Al-ilmu wal amal ma'al ikhlas. Saboda haka sai ya karanta musu. Da ya tashi zai faɗin abin da ya same shi tun rabuwa ne da baban shi da ya bari a tsaye da shi wurin kiwo, yana ɗan shekara 15, ɗan 14, ya yi uku a rijiya, 17 kenan. Don haka da ya tashi ba da labari, wallahi sai ya ƙi faɗin an duke shi. Ga su tsaye, kowa na nan a cikin government house. Wani kawai ce, ka ga wanga baba kashe ni mari yayi, wanga ya shure ni. Wallahi bai faɗi ba. Kawai sai ya tsallake duk tarihin inda yan uwa ne suka cutatar da shi, har da zaman rijiya bai faɗi. Don in ya ce ya zauna rijiya, baban shi zai ce mishi, to da baya da baya kai ta ya kan faɗa ko me ya faru? Sai ya ƙi magana rijiya. Sai ya ce ɗaya wa qad ahsana bi id akhrajani min as-sijn wa ja'a bikum min al-badwi. Duk ya tsallake wannan fitintunu. Ya ce Allah ya kyautata mini saboda ya fitar da ni daga kurkuku. Iz akhrajani min as-sijn. Aga duk ya tsallake abubuwa da yawa. Diba ya jama'a, kuma ƙarshe ku diba ku ga abin da ya faɗa musu. Ya ce su shiga cikin udkhulul misra insha Allahu aminina.
وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين.
Ku ji abin da ya ce. Ya ce kun ga yanzu nan ne shugaban ƙasa, saboda sarki ya rasu sai aka ba shi shugabanci gaba ɗaya. Matan nan kuma sai ya aure ta kuma. Wannan shi mafi rinjayen fassarar da aka yi, bawan Allah. Saboda ka kowai alkhairi zai ga alkhairi. Faman ya amal misqala zarratin khairan yara, waman ya amal misqala zarratin sharran yara. Kwai sharri kuma zai ga sharri. Wannan fitintunu da kuke gani cikin ƙasarmu yanzu na kidnappers da bala'o'a da fitintunu, wallahi ina gaya muku ba shi ne mafi girman munin Najeriya ba. Akwai abin da ya fi shi muni, shi ne tsafe-tsafen da mutane ke yi. Kun ga tsafin nan da ake ta wa'azi sun ƙi bari, wallahi shi ne ya tsalo ya tsokalo tsuliyar dodo, in ji Bahaushe. Kuma wallahi tun daga shugaban ƙasa har na ƙasa sai dai 'yan kaɗan, har yanzu ba a gano bakin zare ba. Bakin zaren nan kuma shine koma ma Allah da istighfar. Wallahi shi ɗaya ne a bakin zaren mafita, shi an mafita ƙasanmu. Shekaran jiya muna tare da gwamnan Zamfara da sauran shugabanni. Akwai waɗanda matsafa su ko sun shigo sun shirya da kidnapping, su ko nan su ko sun dasa gidan shan farfesu na mutane. Ana kashe mutane, su ko su cire hanji, su cire kayan ciki da makogoro da idanu, su ko su je da al'aura, su ko su yi farfesu su ci. Su kuma ba kidnappers ba ne, su ko nasu sana'a kenan cikin wanga bala'i. Saboda haka fitinan ƙasanmu nan hanyar gyaranta guda ɗaya ne: a daina aikata miyagun kaba'irat, a bari a koma ma Allah. Kowanmu ya san inda yake da kuskure ya ƙoƙari ya gyara. Kun karanta kisan Yunus alaihi salatu wassalam, lokacin da suka ƙi bashi haɗin kai mutanen ƙarya, ya tafi abin shi. Lokacin da ya tafi abin shi, aka shaya musu hadari. Ga su ba su babu annabi ya tafi, balle koya musu ya za su karɓi musulunci. Ya tafi ya tafi. Ga kuma bala'i ya taso gadan-gadan a gabas, hadari ya yi jawur, da gani sun tabbata bala'i ne.
Masana history cikinsu suka ce wannan ba hadari ba ne. Annabi mutumin nan da mun ka kora ba mu karɓi abin da ya kawo mana ba, shi ne ya ja wannan bala'i. Aka kira taro a gari, to jama'a mai an mahita? Jama'a gashi ba su karanta addini ba, ba su karɓi musulunci ba, amma to menene mahita? Sai suka ce mahita kawai mu tashi mu raba manyan dabbobinmu da 'ya'yansu, mu ma mu raba namu, mu ɗauki 'ya'yanmu mu sa tufafin da ba su da kyawu, mu sa tsumma, duk mai riga ta ƙwarai ya cire ya sa matattar riga, da sarkinmu da kowa a ɗebe rawanin mulki, mu koma jeji, mu te mu yi tsaye, mu yi ta wayo mun tuba, mu watsa ƙasa ga jikinmu, duk da ba mu iya kalmar da Allah zai ji ba ya yage ubangijin manzon can, saboda kan mu dai te mu yi ta yi. Wallahi haka suka zauna wurin nan suka yahe gari kwana 40. Kwana 40 suna zuwa suna tuba, suna wayo su Allah, suna nadama, suna raki. Hadari ya tsaya cak, shi bai tahiya ta yi ba, shi kuma bai zo ba. Kuma aiko shi an kai ya zo ya yi musu fadamdama alaihi. To gashi kuma sun yi raki, sun yi saranda, sai aka dakatar da shi har sai da abin da ya faru ya faru. Yunus alaihi salatu wassalam ya dawo, aka ce ai gashi ne ya dawo. Yana dawowa suka shiga layi, suka ci gaba da karɓar musulunci, suna tuba. Suka gaya mishi bayan tafiyan ka ga abin da ya faru, ya yi addu'a kyas, sai Allah ya jaye wannan abu. Saboda haka mu koma ma Allah, mu gyara ɗabi'un mu, tuba mu Ubangiji. Wanda ya san yana da wata ɗaya yarinya student da yake lalata da ita, ka ji tsoron Allah ka bari. Bala'i ya kai bala'i. Allah ɗaya san inda arewa za ta ƙare. An yi mana zoba daga yankin Sahel, an kewayo mu Burkina, Mali, duka nan wajen Chadi, an sawo mu tsakiya. Allah ɗaya ya san menene ƙarshen wannan yaƙi. Ka ɗan bari ka tuba. In luwaɗi kake ka bari, in kana satan kuɗi na makoci kai ma ka bari, ka shiga cikin kidnappers, kai bindiga ce kawai ba ka da. Kana sata da biro, kai ma ka bari, kai ma faɗan iska ne na biro. Saboda ka mu taimaki marayu, mu tausaya ma mahaukata, wanda a talaka mu tausaya mishi. Tufafi wajen akwati biyar duka ɗinki su da tuhahi, akwati ɗaiɗai har biyar, wani akwati 10, miza ka yi da su? Ga wani na bi ɗan wandon juma'a bai da shi. Daren juma'a ka tsaya bakin hanya, ai da gani za ka ga dattijon da ya biyo, inda zai samu rigarka ta shekara 3 bara ka ba shi, shi kan kakashi ta yanki saka. Sai ka ɗauko mana, sai ka ce baba taho, tuwahin gana yi ma tsawon guda muke da kai. A to me za a yi dana? A ta yi baba, ta yi na baka sa. To Allah ma albarka. Sai shi je gida yana kuri in ka in ya sawo haddi bi ka yana wani kalle kalle haka. Ka gani, wallahi baka san sakamakon da zai biyo baya. Wallahi ba mu koyi alheri ba. Mun ga mu dai musulmi kuma da aqida ahli sunna, amma alheri yayi kaɗan kware a cikin rayuwarmu. Yanzu ga wani ya biyo da mota ya ɗan take wata fiya wata bai san akwai ta ba, sai ta watso maka gama shi, sai ka ce uwa ka. Maimakon ka yi haƙuri, kila ba da ganga, kila bai ko san ya watso maka ruwa. In kai mai sadaka da wannan cutar da ya maka, kai kuma Allah zai yahe maka wani zunubi. Ko babu wannan hadisi a musulmi? Duk sanda ka yaye ma wani musulmi bakin cikin duniya, Allah zai yaye maka wani bakin ciki daga bakin cikin ranar alkiyama. Ya ibn Adam, Allah fa da kanshi ya ce ya ɗiyan Adam, anfik unfik alaik, ka ciyar in ciyar da kai. Ɗauki wani abu ka ba wani ya ci abinci, ni ko Allah ni ko in ciyar da kai, don ka ciyar da bawana. Mutum nawa ke cin abinci cikin arzikinka? Doktor, nan ya kamata mu takaita, amma ina so na yi makala, na yi sharhi kaɗan kafin mu tashi. Allah ya saka muku da alkhairi. Ustaz Aliyu, baban Malam Hamza Almadani, da kwamitin ka duka muna gode maku.
Ma big, mun gode ma bigger, mun gode ma biggest.